Allah wakili, wannan tawaga ce ta ƙungiyoyi gaba ɗaya, ba Miyetti Allah ba, ba Gan Allah ba, ba Fulda ba, gaba ɗaya muka haɗu muka zo wannan gari. Ɗazu mun haɗu, na ɗan fara briefing ɗinka. To mun zo ne wannan ƙaramar hukuma saboda wasu matsaloli da suka fara tasowa a wannan ƙaramar hukuma. Wannan matsaloli muke so mu dakuce su, domin in muka dakuce su don a samu zaman lafiya tsakanin manoma da makiyaya. Mu makiyaya muna yin noma, muna yin kiwo. Su manoma suna yin noma, suna yin kiwo. Saboda haka muka zo wajen ka don mu sanar maka yadda mun je ciyaman ƙaramar hukuma, na masa waya jiya, na ga masa zai zo, amma na waya na ba mu ji shi ba. Mun je wajen DPO mun gama, mun zauna an kara abubuwa da suka faru a nan Kunkura.
Jiya ba.
Eh, saboda haka muka zo don mu sanar muku a matsayinka na wakili, ba a matsayinka na digaci ba, a matsayinka na wakili muka zo wajenka mu gaya maka don ka gaya mai girma hakimi. Ni kuma mai girma hakimi ta riga mai martaba sarki. Saboda haka abubuwan da ya faru kan maganar noma ne. Noman nan na rogo tun tun azal muke zaune da ku gaba ɗaya. Tun watan 5 zuwa yanzu, har yanzu suna ɗaure. Yanzu za mu sake su kuma da matanku da kowa da wa'anda suke wannan kuma ba za a sake su ba, a sake ɗaure su saboda za ka yi noma. Maimakon kwana 3 ne ka je ka yi wa rogonka shinge. Saboda haka muka zo. Wani abu Miyetti Allah shi ma ce wani abu akan wannan.
Ba za ki fice ba?
Wannan dalilin abin da ya kawo mu kenan. Shugaban Miyetti Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mai girma wakilin hakimi daga tai da suke nan, shugabannin ƙungiyoyi, ‘yan uwana, abokan aiki, babbar uwa kaka, woman leader ta ƙasa Hajiya Aishatu Muhammad Tarauni, sauran ‘yan uwa abokan aiki, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai girma wakilin hakimi, kamar yadda shi ciyaman na Gan Allah Alhaji Ahmad Canji ya faɗa, duk abin da ya faɗa dalilin da ya tashi na gaishe ku kuma ka ƙara ganin shugaban Miyetti Allah na jihar Kano na yanzu kawai shi yasa, amma abin da ya faɗa a kai nake, babu ƙari babu ragi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sai ciyaman na Fulda.
Fulda.
To jama'a, assalamu alaikum. Wannan abu dai duk abu ɗaya muke. Mu roƙo da muke, ku iyayen ƙasa ku tabbatar da cewa talakawanku su zauna lafiya, su zama ɗaya. Domin inda duk aka ce ba za a yi shinge ba, to wannan abun fa an soma yin sa yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. To amma da Allah muna roƙo a matsayinku na iyayen ƙasa ku sa baki a tabbatar cewa duk wanda zai rogo nan da Allah ya shinge, mu zauna lafiya. Assalamu alaikum.
To ga da jawabin su shi ma dan saboda akan
Lokaci ko. La'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma shugaban Miyetti Allah, Fuldan, Gan Allah da woman leader. Babu shakka mun ji daɗin wannan ziyara taku domin an daɗe ana ta gwagwagwa akan hakan nan. Mun sani kusan shekaru 6 ko 7 an taya wannan abu a nan ofis, mu kai mu kawo, har hakimi ya ce to shikenan, Fulanin da ba su goyi bayan wannan tsari ba ya zama su an cire su daga wannan abu. Ina ganin ajin nan akwai karan makama da suke wannan rogo kusan shekara 6 kenan. Suna irin wannan, ba sa yin shinge, amma dai su an ce Fulanin ya zama ai akwai boda wacce take burtali ne. Shi an yi wannan an ware kuma alhamdulillah suna nan suna yi. To daga bayan nan kuma su ma kansu Kunkura bara sun yi yunƙurin haka. Kuma hakimi ya ce in zo lallai a samu a daidaita abun nan kar a samu fitina. Saboda haka aka ce to tsallaken hanya inda kusan nan ne makiyayan suke da yawa, aka ce su su je su ci gaba da yin kiwon su. Duk da cewar ba cewa aka yi a ɗauri ba, cewa aka in za a yi kiwo a taho da ɗan kiwo makiyayi. Ba wai fa kar a yi kiwo ba a ɗaura dabba. A'a, da makiyayi. Dama babbar matsalar irin dabbobi ne ƙananan awaki, musamman na mata da sauransu. To waɗanne sai ake cewa to a dinga kawo ɗan kiwo, a yi kiwo in ya so a kora su sha ruwa su tafi gida. Haka aka ce, ba an ce a ɗaure dabba ba fa kada a yi kiwo ba, ba fa haka aka faɗa ba fa. Wannan kawai shine abin da zan faɗa. Kuma da aka taso, alhamdulillah, makiyayan Fulani sun yi ƙungiya ma sun je gurin mai girma ciyaman. Kuma ciyaman ya yi kwamiti wanda ya ba da lokaci da za a zauna a tattauna a ga mecece abin da za a yi mafita. To kuma cikin ikon Allah jiya sai aka muka waye gari da wannan abu da ya faru, wanda ba mu ji daɗinsa ba, hankali ya tashi ƙwarai da gaske. Ba dan Allah ya sa shi kansa DPO yana da ƙwazo ba, da ba a san me zai faru ba.
Muna ta ƙoƙarin mu ga yadda za a shawo kan abin, sai da ya gayyato Gaya da Wudil, sannan aka samu gurin da ya zama ya lafa. So insha Allah abin da nake so da ku shine, tunda alhamdulillah kun zo da idon kun gani, kuma haka ake so duk shugaba al'ummarsa ya zamana yana kula da ainihin damuwarsu da abin da suke buƙata. Wannan shine in kai wa al'ummarka magana, to za su yarda da wannan magana. Wannan ya nuna lallai akwai shugabanci a wannan tafiyar, kuma an haɗa kai gabaki ɗaya. To muna fata wannan kwamitin da mai girma ciyaman ya yi, ya zama an ƙara samun wasu sun shigo ciki, a zauna da mai girma ciyaman, ga ni, ga sauran ku da za ku aiko, sai mu ga me ya kamata a yi a ƙarshe domin a samu zaman lafiya. Ai duk wani shugaba baya son a samu tashin hankali. Kuma yawanci abin da yake kawo tashin hankali rashin fahimtar abu. Duk sanda mutum yana jahiltar abu ne saboda in bai san shi ba. Amma idan ya san menene, shikenan sai a ga me ya kamata a yi. Shin yaya za a ɓullo abun nan? Me ya kamata a yi don mu samu zaman lafiya? Shi sa kullum sai ka ji ana cewa, "Ai Fulaninmu su ne 'yan ta'adda," wanda ku kuskure ne a nan babba. Lallai akwai haƙoƙin da akan danne musu. Su kuma kaga tunda ba su yadda, suna ganin suna da damar da za su iya ɗaukar mataki, wani saboda zuciya kawai sai ya ɗauki matakin da za a zo a yi ta'asa.
Hukunci a hannunsa.
To amma lallai mun ji daɗin wannan ziyara, kuma insha Allah za ta haifi ɗa mai ido, insha Allah ta'ala. Muna gode muku a madadin mai girma hakimi, kuma insha Allah zan masa duka bayanin abubuwan nan, sannan mu zo mu samu lokacin da za mu zauna da mai girma ciyaman a sake tattauna abubuwan.
Allah ya saka da
Allah mai da ku gida.
Ƙarin bayani da muka samu daga mai girma wakili, kuma muna tabbatar cewa akwai adalci da zai biyo baya. Tunda duk wanda ya sani ya san cewa Bafulatani mai son zaman lafiya ne, sai dai in an kai shi bango. So ba ma fatan haka, kuma wannan kwamiti da za a yi muna fatan za a ɗauki wakilai daga kowane sassa daban-daban domin tabbatar da adalci. Allah ya saka da alheri. Kuma muna tabbatar muku nan da ba wani lokaci ba za mu sake dawowa domin tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya na 'yan uwanmu Fulani da sauran makiyaya. Muna godiya ƙwarai kuwa. Mai girma wakili, a ba wani yau.
Assalamu alaikum.